Barista Maliki Kuliya Umar, muna magana akan Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso kawai. A matsayinka na abokin tafiyarsa wanda kai mashi kwamishinan shari'a a jihar Kano a wancan lokaci, kuma kawo yanzu kuna tare da Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Raɗe-raɗi yana yawo a ƙasar nan, ba a jihar Kano kaɗai ba, dan ni kana da nake tattauna nan da kai na tsinci wannan zance a jihar Taraba, ana raɗe raɗin cewar Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a kakar muna fata ta shekara ta 2023 shine mafita ga 'yan Najeriya. Wani haske za ka ƙara wa 'yan Najeriya akan wannan batu?
Kwankwasiya Awareness
Network ne na kowa kan jigon ƙasa ta.
Kwankwasiya Awareness Network ne na kowa, ku zo ku ji mai.
Mai girma, ranka ya daɗe, za mu so ka sanar da wannan, za mu fara wannan tattaunawa ta musamman da kai a wannan tasha tamu ta ƙungiyar Kwankwasiya Awareness Network, tashar mu ta YouTube wanda jama'a ke kallon mu a lokuta da dama. Mai girma, za mu so mu ji sunanka a taƙaice da kuma takaitaccen tarihinka a siyasance.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ni dai sunana Maliki Kulle Umar. An haife ni a unguwar Daneji a Kano Municipal a February 1960. Ko yanzu haka na kusan
Wato 1960 kenan.
Da 60 kenan, haka na kusan shekara 62 kenan.
Haka.
Na fara karatuna na Islamiyya da makarantar allo a wurin wani malami ana ce mashi Malam Rabiu, wanda yake a Magashi, wacce take tana ƙaramar hukumar Gwale. Daga nan na koma na ci gaba da karatun allo na a makarantar wata babban makaranta da take cikin gidan sarki wajen Ƙofar Ƙwaro, wanda ake kiransa Malam Kabiru. Makarantar har yanzu tana nan, makaranta ce mai tsohon tarihi. Daga nan kuma na yi karatun primary school, na fara a Gwale Primary School, na kuma ƙare a Hagaga Primary School da ke Bichi. Bayan na gama primary school, na shiga Government College Birnin Kudu, wacce na gama a shekara ta 1977, kuma da shekarar 1978 na shiga jami'ar Bayero University.
Wadda take nan birnin Kano.
Wacce take nan Kano, Bayero University Kano. Daga nan kuma, bayan na gama karatun share, wato na farko kamar advanced level na prelim, daga nan na shiga karatun lauya.
Wato wurin share fage kenan.
Share fage shiga jami'a. Daga nan kuma na fara karatun lauya, wanda na gama a 1983. Bayan na gama, na tafi makarantar aikin lauyoyi da ke Lagos, wanda daga nan ne mutum ya karanta law dama a university sai ya shiga nan sannan zai zama cikakken lauya, wanda na zama cikakken lauya a shekarar 1984. Daga nan kuma na yi je na yi bautar ƙasa a garin Benin, lokacin ana kiran wajen Bendel State.
Tsohuwar jihar Bendel kenan.
Tsohuwar jihar Bendel kenan, yanzu kuma ta zama Edo da Delta States.
Haka.
Bayan na gama, na zo na fara aikin lauya a ma'aikatar shari'a ta Kano. Na yi wurin shekara 4 zuwa 5 ina yi. Na gama, na bari, na koma aiki a banki. Na shiga aikin First Bank of Nigeria PLC, wanda na zauna ne aiki a nan har zuwa shekarar 2011, wanda ina cikin wannan aikin ne ma mai girma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya gayyace ni, na zo ne masa kwamishinan shari'a, wanda muka yi aiki tare kusa-kusa sosai, wanda muka gama daga shekara ta 2011 zuwa 2015. Kuma bayan na gama aikin kwamishina, Na tafi wata makaranta da ake ce mata National Institute of Policy and Strategic Studies da ke Jos. Na je nan na Kuru kenan ta Jos.
A garin Kuru kenan.
Na je na yi shekara 1 ko wata 10 zan ce. Sannan na dawo kuma na ci gaba da aiki na na lauya mai zaman kansa.
To, mai girma Barista Maliki Kuliya Umar, ka yi zancen Injiniya Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Makasudin wannan tattaunawa ta musamman kenan. Ƙungiyar Kwankwasiyya Awareness Network za ta so ka shaidawa duniya cewar shin wane ne Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kasancewarka ka yi aiki da shi ka'in da na'in a baya, kuma kawo yanzu kuna tare da Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Me za ka ce dangane da Injiniya Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso?
To alhamdulillah, wato shi Sanata Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso wato mutum ne wanda yake da cikakken dattako da shi nan ya kamata. Gashi kuma Allah ya saka masa kishin al'umma da kishin wato mutane waɗanda suke na can ƙasa, wanda suke buƙatar tallafi, musamman matasanmu, musamman mata, musamman kuma wanda suka manyanta wurin shekaru har sun yi aikinsu ma sun gama, sun zama 'yan fensho. Duk gaba ɗaya waɗannan yana ganin cewa mutane ne waɗanda yake ƙoƙarin ya tallafa musu. Kamar yadda watakila kun sha za ku ga cewa ko shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, ko lokacin da aka yi jamhuriya ta biyu, shi ɗan PRP ne, kuma ya sami wato gogewar siyasa tun a lokacin a wajen mutane waɗanda suke cikin PRP ta Malam Aminu Kano. Shi yasa kuke ganin sa ma har yanzu kullum da jar hula da farar riga da baƙin takalmi, domin waɗannan su ne alama ta kullum Malam Aminu Kano, kowa ya san shi haka ya san shi. To da kuma irin aƙidoji da Allah ya sa tun a lokacin Malam Aminu Kano ya ta ƙoƙari iya ƙoƙarinsa ya tabbatar da cewa mutanenmu, musamman a nan arewa, waɗanda an daɗe ana wato gallaza musu da mulki kala-kala na danniya, wanda tun a lokacin suka yi ƙoƙari suka hana haraji saboda zaluncin da yake ciki, suka hana jangali saboda abin da yake ciki, suka tabbatar da cewa mata sun zo su ma sun zamana suna cikin tsari waɗanda za su zo su yi zaɓe ko a zaɓe su. To wayan yana da wato tasiri akan tunanin Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso a harkar siyasarsa da harkar zamantakewarsa da kuma yadda ya tafi da mulkinsa a duk inda ya samu kansa na mulki, ko da lokacin da yana gwamna ne ko kuma lokacin da yake mataimakin kakakin majalisar tarayya da kuma lokacin da ya ministan tsaro. Saboda haka wayannan duk lokuta ne wayanda ya yi amfani da wayannan damar da Allah ya bashi.
Gashi kuma ya sanata.
Ya ɗabbaka, gashi kuma ya sanata. To ya ɗabbaka irin wayannan abubuwa, aƙidu masu kyau wayanda kowa yake alfahari da su, ba wai a nan ba, a ƙasar nan gabaki ɗaya. Muna alfahari da irin wayannan abubuwan.
To alhamdulillah, Barista Maliki Kuliya Umar, kasancewar ka kun yi aiki ka'in da na'in tare da Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso lokacin da yake mulkin jihar Kano a matsayinsa na gwamna lamba ɗaya. Ya yi ayyukan raya ƙasa musamman ta fannoni da dama, ciki da akwai ilimi. Za mu so kaɗan haskaka wa al'umma ta wannan kafa tamu ta Kwankwasiyya Awareness Network, inda jama'a suke dubawa suke kuma wato samun ƙwarin gwiwa kan Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Batun ilimi a jihar Kano lokacin da Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yana gwamna, yaya ya tarar da shi kuma yaya bar shi?
To gaskiya wato a ni a karan kaina, a dukkan al'amuran da aka yi a gwamnatin Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso wanda muka yi, ba wanda yake burge ni kamar harkar ilimi. Domin shi ilimi, in Allah ya sa yadda muke da yawan al'umma a garin nan da ma kuma ƙasar nan gabaki ɗaya, wato ilimi shine kawai zai maganin talauci da jahilci da cututtuka iri daban-daban da kuma kyautata zamantakewa gabaki ɗaya.
Yayin da Allah ya sa yadda muke da yawan nan, aka samu kuma masu ilimi suka yawaita, komai namu zai fi daidaita. Domin bambancin al'umma mai ilimi da bambancin da take cike da jahilai, wato bambanci ne kamar sama da ƙasa. Duk inda ka ga an samu ci gaba na al'umma ko na ƙasashe, babu abin da yake taimaka musu wurin ci gaba kamar ilimi. Domin haka shi sa da injiniya ya zo na farko, muna alfahari da cewa tun misali ma ko zuwan da i na farko a 1999 zuwa 2003, shi ne ya fara kafa mana jami'a a jihar Kano, wanda da ba mu da jami'a. Da duk gaba ɗaya mutanen nan namu na Kano, yaron da ya gama karatu yawanci a mafi akasarinsu suna Bayero University Kano.
Jami'ar Bayero.
Jami'ar Bayero ta Kano, waɗansu kuma su tafi Zaria, daga baya kuma suka dinga zuwa Sokoto da Maiduguri, amma akasarinsu Bayero suke zuwa. To da Allah ya taimake mu ya zo ya yi ƙirƙira mana jami'a ta Wudil, kuma ya yi ta jami'a ta wato kimiyya da fasaha, wanda kaga shi ilimin kimiyya da fasaha ilimi ne na sana'a. To kaga tun daga nan wurin, yayin da yaro ya gama wannan makarantar, ya ɗan Allah ya taimake shi ya yi ƙwazo kamar yadda ya kamata, baya buƙatar ma gwamnati ta ba shi aiki ko shi da kansa zai iya zama mai zaman kansa, ya zama yana ɗaukar ma'aikata. Na bayan ya gama wannan, da ya zo zango na biyu, 2011 zuwa da 15, kaga ya ƙare mana wata sabuwar jami'a ta Northwest University.
shekara ta 2015.
Ita wannan Northwest University, don ƙara tabbatar muku wato da yadda shi jagoranmu yake tunani, shine ya ƙirƙire ta ne na farko saboda maganar matasanmu gaba ɗaya na Northwest ɗin nan. Domin da Shine asalin sa mata wannan sunan kenan, Northwest.
Shine dalilin cin wannan suna.
Da duka arewa muna da jami'a a Zaria, Ahmadu Bello University Zaria. To shekaru suka wuce ta zama ta gwamnatin tarayya, ya zama na ma kusan ma an ƙwace ta daga hannunmu gabaki ɗaya. To sai ya ƙirƙiri wannan jami'ar da ƙudurin cewa in Allah ya taimake mu, daga kowace jiha ta wannan sashi namu, states ɗin nan guda bakwai, ni na san duk gaba ɗayansu ba duk gwamnonin da suke a lokacin sai da aka rubuta musu wasiƙa, aka gaya musu ga wannan jami'a an buɗe ta a Kano domin amfanin matasanmu na Northwest gabaki ɗaya, yadda za su zo su yi karatu tare. Tun daga nan wurin za su ƙulla abota da zumunci. Daga nan kuma in Allah ya taimake mu a ci gaba, yadda ya zama nan gaba su ne shugabanni. In suka zama shugabanni, dama sun saba da mutane, ba wanda ya zauna kawai ya yi karatu a Kano ko ya ƙare a Kano, ko kuma wanda ya yi a Sokoto ya ƙare a Sokoto, bai san mutumin Kano ba, bai san mutumin Katsina ba. Amma aka zo aka haɗa su, tun daga wannan lokacin za su tashi da zumunci tsakaninsu, kuma in Allah ya yarda abin zai ɗore har ƙarshen rayuwarsu. Yana daga cikin za aka saka wannan makarantar Northwest. Kuma ta fara da sa'a, domin Allah ya taimake mu a lokacin da aka buɗe ta, muka yi amfani da gidan Ado Bayero ɗin nan na Ƙofar Nasara aka fara a nan. Kafin nan aka je aka yi katafaren gini da aka yi mata inda suke yanzu. Kowa ya je wajen nan ya ga ƙaton fili ne wanda da a can baya aka baiwa mutanen Libya tun lokacin shugaban ƙasarsu na Gaddafi yana nan, su da niyyar za su yi makaranta kuma ba su yi ba, suka ajiye wajen. Shine jagoran mu ya karɓi wajen. In kuka dubi babban gini da aka fara yi na Senate Building ɗin nan, duk wanda ya san Abuja, in kana shiga Abuja za ka ga wannan ginin. Wuciya i kawai ya gan shi ya ga ya dace a ɗauko shi irinsa a zo a kafa mana shi a nan wajen.
Masha Allah.
To kaga wato wannan abu ne mai kyau. Banda wannan kuma in ka bar wannan shine babba na jami'a, amma ya zamana a lokacin mu Allah ya taimake mu, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya tabbatar da cewa na farko wato yaran da ake ɗauka a makaranta ma tun daga aji ɗaya sai da muka ninninka a lokacin da muna gwamnati. Domin me? Domin Kowane yaro da ya shiga makarantar nan za a ba shi uniform kyauta, kuma za a ci da shi, za kuma a ba shi littattafai. Wannan ya ƙara wa yara ƙwarin gwiwa.
Wato daga matakin firamare kenan.
Tun daga matakin firamare kenan. Kaga yaro zai shiga firamare, da yawa wani yaron zai ga cewa a iyayen sai da za su siya masa uniform ma da ɗan littafin nan, shi kansa wannan sai an sa ana zuwa. Kuma abin sha'awa shine inda mutane sun san tarihin yadda aka yi ma ya ƙirƙiri wannan. Wallahi rediyo kawai yake saurare. Sai ya ji a BBC ana hira da wata mace tana magana cewa bata kai 'ya'yanta makaranta ba kuma tana so, amma ba ta da yadda za ta yi ɗinka masu uniform ɗin nan na sakawa. Domin ai sana'a da take a lokacin wankau take yi a gidaje, sai ta wanke zani a bata ƙwandala. Da wannan take ci da kanta da 'ya'yanta. Wannan ya saka ya ji abin ya soshe zuciyarsa. Ya ga cewa wannan matar yanzu wannan tana nan tana kuma son 'ya'yanta su yi ilimin nan, amma saboda ƙanƙanin abu ɗan uniform ta kasa. Saboda haka sai ya zo ya ce kowa ma a bashi kyauta. Kaga sannan a zo a ci da su kyauta. Sannan aka ce ma ilimin gaba ɗaya in dai kai ɗan Kano ne an maka shi kyauta. Kuma banda wannan ya tabbatar da cewa duk wata jami'a da take Najeriya nan sai da ya tura mutanen gwamnati suka zaga ko ina aka yaga ina ka san mutan Kano. Saboda haka muka dinga tura yaranmu suna karatu a ko ina jami'o'in ƙasar nan. Don kuma a ƙara ƙarfafa musu gwiwa jami'o'in nan, sai da jagoranmu ya je ya gina hostel guda a Sokoto, Jami'ar Usmanu bin Fodiyo Sokoto. Ni da kaina mun je da shi wajen nan, aka gina ƙaton hostel domin yaranmu na Kano da suke zuwa karatu Sokoto, ya zamana cewa ba wani magana cewa ba su da wurin zama, ga hostel nan ya gina musu. Ya je ya gina wani a Maiduguri kyauta da kuɗin gwamnati, kuma jami'a ta gwamnatin tarayya ya gina. Ya zo nan Funtuwa ɗin nan, nan ma ya gina musu hostel saboda yaranmu su je su zauna. To da wuya ka samu shugaba da yake da wannan tunanin da hangen nesa na gina al'ummarsa a harkar ilimi.
Mai girma Barista Gulewa Maliki Gulewa Umar, a baya a cikin tattaunawar mu da kai akan harkar ilimi ka yi maganar yawan al'umma da jihar Kano take da shi, kuma ga rashin makarantu na zamani. Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya samu sahalewar jama'ar jihar Kano har karo biyu. A karo na farko shekara ta 1993 da tara da kuma zuwa shekara 2003. A wannan lokaci ilimi ya yi baya sosai. Zuwan Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a matsayin lamba ɗaya, wato ma'ana gwamnan jihar Kano a shekarar 1999 zuwa shekara ta 2003, ilimin jihar Kano ya samu tagomashi, inda ka zayyana wayannan ababaɗai, musamman ciyarwa, tufatarwa na wato uniform da kayan karatu, da kuma gina musu ɗakunan kwana, musamman waɗanda suke makarantun gaba da sakandare.
Jami'o'i ba.
A jami'o'i kenan, ba ma a jihar Kano ba, har da wasu jihohi makwabtan jihar Kano da waɗanda suke nesa da shi. To kasancewar yawa, in ji ɗan Hausa ya ce in dambu ya yawa baya jin mai. Amma Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya tabbatar da wannan karin magana cewar da akwai gyara. Dambu idan ya yawa yana jin mai.
Ya sa man da yawa.
Yanayin tsaro a wannan lokaci na shekara ta 1999 zuwa shekara ta 2003 da kuma shekara ta 2011, musamman shekara ta 2011 inda yankin Arewa ya tsinci kai a yanayin tsaro. Ga Kano da yawan al'umma. A zantawar nan tamu da kai, bisa la'akari da ƙoƙari da jajircewa na Injiniya Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wane irin gudunmawa ya ba jihar Kano da arewacin Najeriya a matsayinsa na gwamna a wannan lokaci na shekara ta 2011 a kan tsaro?
To, na tabbata za ku tuna cewa lokacin da Allah ya kawo Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso a matsayin gwamnan jihar Kano karo na biyu 2011 zuwa a lokacin ne aka sami Gagarumar fitina ta Boko Haram ɗin nan.
Na.
Na za ku tuna Allah da ya taimake mu, muna da jajirtaccen wato shugaba a lokacin. Ba yadda 'yan Boko Haram ba su yi ba su huda Kano, abin ya gagare su.
Na.
To me yasa? Wato abin da ya faru shine waɗansu matakai na farko da ya ɗauka na ganin cewa harkar tsaro ta zamana kowa ya zamana yana da ruwa da harkar tsaro. Misali, mun tabbatar da cewa a lokacin na farko dai duk wani wato dillali ko mai unguwa ko duk inda baƙo ya zo sai an tantance shi.
A wannan lokaci.
A wannan lokacin. Na biyu, duka yaranmu da suke tuƙa taxi, in ba ku manta ba, an saiwa matasanmu taxi taxi da bus bus, an raba musu, da 'yan adaidaita sahu ɗin nan duk suna nan. Duka an tabbatar da cewa an tara su, an musu bita ta musamman da jami'an tsaro ta yadda ko me suka gani za su faɗa. Lokacin wato jami'an tsaro na farin kaya wanda ake kiransu DSS suna tara su, su yi musu lecture, su wayar musu da kai, su gaya musu yadda ake yi, kuma suka ba su lambobin wayoyinsu yadda in mutum ya gani ba sai ya je ko ina ba, daga inda yake zai buga waya.
Haka.
Wataƙila ba ku manta ba, a lokacin wato dukkan wato 'yan ƙato da kora ɗin da ake kira 'yan
'Yan vigilante.
'Yan vigilante, dukkan sai da aka sai musu mota sababbi ful, kowa kowace Ƙaramar hukuma aka bata.
ƙaramar hukuma.
Daga baya da aka zo sojoji suka zo, abin ya yawa, aka sai musu kayan da suke buƙata na motoci da musamman ciyar da su. Don a lokacin duk wanda ya zo aiki da kanun soja da mobile da waye wanda suke a titunan nan namu, kullum sai an ba su abinci. Domin kuma da kansa kullum abincin nan sai an kawo masa shi Government House, ya gansi da idonsa kuma ya ɗanɗana. In aka kawo mara daɗi ba za a ba su ba. A tabbatar da cewa da ana ba su a lokacin. A lokacinsa kullum sai ya faɗa da bakinsa, ya shiga gidan rediyo da talabijin ya gaya wa jama'ar al'ummar gari gaba ɗaya ga namba da ya yi creating.
Wadda ya ƙirƙira kenan.
Wanda aka ƙirƙira ta 'yan sanda, wacce daga ko ina kake in ka buga, har yau ɗin nan wannan tana nan, in ka buga ta za ka ga cewa zai tafi barikin headquarter 'yan sanda.
Wannan lamba ta karta kwana kenan.
Wannan lamba ta karta kwana. Ya buga ta. Duk inda ya taro sai ya sake maimaita wannan lambar, an sake yayata ta domin jama'a duka su hankalta su santa.
Saboda yanayi na tsaro.
Saboda yanayin tsaro. Sannan kuma muka tabbatar da cewa ko da yaushe baya bacci, ba dare ba rana, idon su biyu. Don ganin mutumin da yana gwamna, kowa da ya san jagoranmu wayarsa guda ɗaya ce. Kuma kowa da ya san shi kullum kai masa waya zai ba zai ansa waya ba, to ba ansa ba ce ba, amma text ta shi. Shi yasa a lokacin zai tabbatar cewa dukkan street lights nan namu, fitilu a cikin garin nan na kan titi ɗin nan da ana saka su saboda haska, saboda mai laifi baya son haske, duhu yake nema.
Fitilun kan titi. Haka ne.
Muka bi duk gaba ɗayan garin nan aka saka su. Ne zan tuna na taɓa gaya masa dama muna zaune da shi, na ce ranka ya daɗe, ko da riƙe wannan fitilun gaban mutum ka bar shi da aiki, domin ni na san wahalar da ake sha wurin wannan riƙe wannan wutar.
Haka ne. Masu kallon mu a gida, kuna kallon wannan tattaunawa ta musamman ne da mai girma Barista Maliki Kuliya Umar ta tashar mu ta Kwankwasiyya Awareness Network ta kan tashar YouTube. Za mu je hutun rabin lokaci, kafin nan muna wa masu sauraron mu a dakace mu. To masu kallon mu a gida, barkanmu da dawowa. Kamar yadda kuka sani dai, muna tattauna ne da Barista Maliki Kuliya Umar, wanda yake tsohon kwamishinan shari'a ne a jihar Kano ƙarƙashin jagorancin gwamnatin Injiniya Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a shekara ta 2011 Zuwa 2015, kuma muna tattaunawa ne da shi akan muhimman batutuwa da suka faru da kuma suke faruwa yanzu, da taɓarɓarewar waɗannan batutuwa na wancan lokaci, da kuma samun gyara da kuma mafita akan inda aka dosa a wannan ƙarni. Mai girma Barista Maliki Kuliya Umar, mune maka barka da dawowa, kuma muna tattaunawa ne akan tsaro kafin mu tafi hutun rabin lokaci. A lokacin jihar Kano babu fitilun kan hanya. An samu yawaitar miyagun ayyuka, musamman ƙwace da fashi da makami a cikin gari da wajen gari, inda aka samu wato abin ya ta'azzara. Amma zuwan Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da kuma taimako na irin naku, wato tunda kana daga ciki zan ce naku, da jajircewa da kuka yi a matsayinku na jagorori muƙarraban tafiyar shi, tunda nasarar nan ba shi kaɗai same ta ba sai tare da ku. An samu nasara akan tsaro kusan kaso 95% a jihar Kano a shekara ta 2011 da zuwa kuma 2015, duk da kasancewar yunƙurin wayannan 'yan tada ƙayar baya na Boko Haram a jihar Kano sun kawo hari, amma harin nasu bai tasiri ba. Muna kan maganar tsaro. Akwai lokacin da aka janye wa gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a matsayinsa na gwamna, aka janye mashi tsaro. Ya aka gudanar da mulki a wannan lokaci?
To ai shi abin da ya kawo aka janye tsaron na lokacin da aka yi naɗin Sarki Sunusi ne. Aka yi ta wannan katakatar, aka kwashe 'yan sanda, aka ba su 'yan kaɗan a gidan gwamnati. Matasanmu suna nan kuma suka zo suka taimaka wajen tsaro aƙalla na cikin gidan gwamnatin. Kuma ka san a garin nan dai ba a wani waje ba, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso a karan kansa baya buƙatar wani tsaro, domin zai iya fitowa ya shiga ko'ina, ya fito lafiya, ya koma gida lafiya. Domin duk inda za shi ya hakan nan jama'a garin nan dai ba a wani, a nan garin dai ba wani wuri da za ka shiga ba ga cewa cincirincin jama'a ne na masoya da masu fatan alheri ba.
Masha Allah.
Don haka wani cire ma'aikatan tsaro wannan bai wani tasiri ba. Amma za ku tuna da cewa wurin tabbatar da cewa an inganta tsaro a Kano, banda sa wayannan fitilu da muka yi, shi ya sa ya ƙirƙiri wayannan yaran matasanmu 'yan Karota ɗin nan.
Da kuma askarawan Kwankwasiya.
Aka saka su. Ga askarawan Kwankwasiya, ga matasanmu da aka ɗauka aka je aka koya masa harka ta gadi, masu sa jan wando ɗin nan da farar riga. Saboda ya yi tunani mai zurfi ganin cewa ba daidai ba ne ka ɗauki mutum wanda ya yi sa'an kakanka ka ajiye shi ka ce shi ne mai gadinka.
Akan maganar tsaro, ka sako zancen matasa a ciki. Lokacin Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yana mulki a shekara ta 2011 zuwa 2015, wanda kuka yi aiki tare da shi a wannan shekaru. Ya samar da ayyukan yi ga matasa da mata, musamman waɗanda ba su da galihu. Kai maganar rabon motoci, taxi-taxi da bus-bus a baya. Wane ƙarin haske za ka yi wa jama'ar gari da Najeriya baki ɗaya, tunda suna kallon mu a wannan lokaci, na dangane da ba da tallafi na dogaro da kai ga matasa da kuma mata a ƙarƙashin gwamnatin Kwankwaso aka samar da wayannan ababaɗai? Wane ƙarin haske za ka yi wa Kwankwasiya Awareness Network don ta tallafa wajen yaɗa wannan manufa ta Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso wurin tallafi ga matasa da mata?
Wato ka san, wato wayannan motocin wani abin sha'awa.
Na'am.
Wato muna da matasa da yawa da suke sun yi digiri ma ba su da aikin yi. Sai ya tara su ya nuna musu cewa yana da matuƙar muhimmanci duk sana'ar da kake da ita ka riƙe ta da kyau. Kar ka raina sana'a. Sababbin motoci aka siya sababbi ful. Yanzu in ka je wurin da ake sayar da spare parts ma, wannan Toyota da kake gani sai ka Kwankwasiya sunanta. Saboda yawansu da aka siya sababbi ful aka raba wa yara matasa waɗanda suke sun yi digiri ko sun yi HND.
Sabuwa ce full motar. Mu kanmu nan in za mu yi tafiya, za mu je Abuja ko za mu je wani gari, kawai za a gaya musu ne za su zo su ɗauke ka su kai ka su dawo da kai. Yara ne wanda da suna da digiri, suna ganin cewa sun fi ƙarfin su tuƙa mota taxi. Amma da suka ɗanɗana wannan, sai suka ga cewa abin da suke samu ya fi wanda yake zaune a ofis. Domin yaro zai ɗauki mota sabuwa dal ya tuƙa ta daga nan zuwa Abuja, lokacin tafiyar awa 4 ce, awa 4 da rabi. A biya shi 25,000. Ya ko ebowa ya dawo, a biya shi 25,000. A wannan tafiyar da zuwa da dawo ba zai sha man 10,000 ba. Rana ɗaya ya samu 40,000. In yana ma'aikacin gwamnati da digirinsa da komai, ba zai samu 40,000 ɗin ba, ko kuma ya samu da ya samu 40,000 ɗin. Kaga shi ya same shi a kwana ɗaya.
A kwana 30.
Maimakon sai ya zauna yana kwana 30.
Haka.
Daga nan wurin yara da yawa wa'annan matasan suka samu sana'a yi, suka yi ƙarfi, suka taimaka wa iyalansu, suka yi aure, wa'insu suka yi gidaje, suka zama yanzu mutane masu daraja, masu mutunci. To kaga irin yadda ake so kenan, ka samu shugaba wanda zai zauna ya haska wa al'umma inda ya kamata su bi don su inganta rayuwarsu, su kuma taimaka wa jama'a, al'umma gaba ɗaya zama suna farin ciki da su.
Haka ma mata ya ba su jari.
To mata da kake ganin ni ɗin nan nake gaya maka, har gajiya ne da yawon zuwa rabawa mata jari. Domin alkawari ya musu lokacin da yake yaƙin neman zaɓe. Duk mako sai mun fita mun je an ebo mun mace guda 100, kowacce an ba ta lokacin 10,000 goma goma guda 100. Ni ina Kano Municipal, sai a tura ni wata local government, na wata local government ɗin a kawo shi, haka a dinga raba mu. A je a tara mana su mu ba su. Kuma ba ba su ɗin ne kawai wato wani abu mai burgewa ba, da aka dinga tara su aka yi waje misali na koya musu yadda ake kiwon kaji misali. Aka yi musu hostel. Suka zo suka zauna, suka yi san juna, suka yi zumunci da juna. To kuma ba kiwon kawai aka koya musu ba, sai da aka ɗebo malamai suka koya musu addini. Ya zamana a lokacin mace ta zo wurin za ta yi kwana 7 ko 14, a nan wurin za a koya mata wato basic abubuwa na addini, ko a ƙara tunatar da ita, ko a ƙara jaddada mata. Banda koyon harkar kiwon, aka kuma ƙara koya mata addini. Yadda in ka samu mace mai tarbiyyar addini wacce ta san addini, da ikon Allah 'ya'yanta za su zama masu addini, masu tarbiyyar addini.
Wato an jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya.
To ka gani dutse har ma ya fi biyu, domin banda koya musu sana'a, koya musu addini da kuma haɗa musu zumunci tsakaninsu.
Wannan gaskiya ne.
To an yi wannan, kuma za a ga cewa banda wanda aka koya wa harkar wato kiwo, akwai wanda aka harkar kiwon kifi, akwai wanda aka koya maza kuma manya majiya ƙarfi, aka sai musu shanu da garmar shanu da za su je suna aiki suna wato abin ko shi ya zauna ba zai iya lasafta yawan abubuwan da yi ba.
Haka.
Ko shekaran jiya nan muna mitin muna harhaɗa irin ayyukan da muka yi, ya yi sai dai mu yi abin da muka tuna. Amma wani abin ko shi ya zauna ba zai tuna ba, sai an tuna masa. Masha Allah.
Barista Maliki Kuliya Umar, muna magana akan Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso kawai. A matsayinka na abokin tafiyarsa wanda kai mashi kwamishinan shari'a a jihar Kano a wancan lokaci, kuma kawo yanzu kuna tare da Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Raɗe-raɗi yana yawo a ƙasar nan, ba a jihar Kano kaɗai ba. Dan ni kana da nake tattauna nan da kai, na tsinci wannan zance a jihar Taraba, ana raɗe-raɗin cewar Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a kakar muna fata ta shekara ta 2023 shine mafita ga 'yan Najeriya. Wani haske za ka ƙara wa 'yan Najeriya akan wannan batu?
To masha Allah, abin da za mu ce sai mu ce amin. Domin mun tabbatar da cewa in Allah ya taimake mu, ya taimaki al'ummar Najeriya suka sami shugaba irin Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, ta yawa abubuwan nan da suke damun mu na rashin tsaro, na talauci, na shaye-shayen matasan nan namu, da yardar Allah zai maganin su.
Domin irin abubuwan da ya yi a Kano, Kano wato duk Najeriya babu inda ya fi jihar Kano yawan al'umma. To kaga ya yi an gani, ya kuma yi an gani. In Allah ya yarda, da kuma irin ƙara gogewar da yi a harkokin siyasa da gwamnati da ƙara shirin jama'a da ya yi, yadda Allah in ya zo duk wannan harkar ta tsaron nan Allah da zai magance. Musamman kuma Allah ya taimake mu yanzu ba abin da ya dame mu irin misali harkar tsaro ɗin nan, kuma shi Allah ya sa har ministan tsaro ya yi, har yanzu yana mamaki na cewa sojan Najeriya wanda ya shina, wanda ya aiki da su, in aka ba shi haɗin kan da ya kamata a ba shi, babu yadda za a yi mu zauna har yanzu harkar tsaro ɗin nan tana damun mu. To muna tabbatar da cewa inda an zauna an kula da su yadda ya kamata, an ba su duk kayan aikin da ya kamata a ba su, hakkinsu duka an ba su, babu yadda za a yi haka kawai waɗansu mutane waɗanda ba su da training ɗin komai su zo su gagare mu a ƙasar nan.
Ba shakka. Kasancewar yanayi na lokaci ba zai bar mu mu ɗora a inda muke ya kamata ba, amma a ƙarshen ƙarshe, Barista Maliki Kuliya Umar, muna so ka ba wa ƙungiyar Kwankwasiyya Awareness Network, wadda take ƙungiya ce ta siyasa mai zaman kanta mai rajin kare da kuma ɗabbaƙa wato wayarwa ga jama'ar ƙasar nan, musamman ma 'yan arewa, a kan shi Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma ɗariƙar Kwankwasiyar kanta. Wane irin ƙwarin gwiwa da kuma shawarwari za ka ba wannan ƙungiya ganin ta ci gaba da ayyukanta ba tare da samun tasgaro ba har a kai ga na samun nasara a shekarar muna fata ta shekara ta 2023?
To masha Allah, na farko dai kun fara akan tsari, musamman da kuka ɗauki harka ta wato wayar da kan jama'a ta hanyar sadarwa ta zamani, wacce take yanzu a duniya, duk duniyan nan gaba ɗaya abin da kowa yake dogara da shi kenan na samun labari fiye da rubutun jaridu da irin wani abubuwan. Jaridu ma gaba ɗaya yanzu sun koma hanyar irin wannan ta zamani. Kuma abubuwa ne wanda suke yawanci tun yawanci wanda suke la'akari su ne samari masu ilimi, kuma su ne su suka fi yawa a Najeriya. A ƙasar nan a Najeriya samari matasa su ne suka fi yawa, wurin kashi 70% duk su ne a cikin ƙasar. To kuma kowa ka gani yanzu kowa da ɗan handset ɗin nan a hannunsa zai shiga YouTube, zai shiga yanar gizo, zai ga abin da ake a ko'ina a duniya.
yanar gizo,
Saboda haka duniya gaba ɗaya ta zama ɗan ƙaramin Ƙauye da kamar yadda ake faɗa.
ƙauye.
Saboda haka yana da kyau yadda kuka fara ɗin nan a ci gaba da gudanar da irin waɗannan ayyuka na wayar da kan jama'a. Kuma alhamdulillahi mu muke da abin nunawa domin an yi, jagoranmu ya yi an gani. Saboda haka muna da abin da za mu nuna a ko'ina ba tare da fargabar cewa za a samu wani naƙasu ba. Don haka in Allah ya taimake mu aka ci gaba da tallatawa irin amfanin da mu mutanen Kano muka yi da Allah ya taimake muka sami Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi mana jagoranci kaso biyu. To in Allah ya yarda tun mutanen da suka gani za su biyo mu.
Insha Allah.
Yau yanzu a Kano ɗin nan mu ne duk arewa ɗin nan mu ne kawai muke da yarinya wacce take tuƙa jirgin sama.
A arewa.
A arewa mu ne nan muka ɗauki yarinya nan gaba mu guda nawa muka ɗauka muka kai. Mu ɗin nan mu ne muka ebi yara likitoci sai da muka ebi guda 200, kuma mata sun fi yawa ciki.
Masha Allah.
So ba za a in kana lasafta abubuwan nan lokaci ba zai babu ba, da abubuwan sun yi yawan da yadda Allah za a ci gaba da tallata su, kuma in Allah ya yarda za a ga amfanin abu.
Masha Allah, masu kallon mu a gida, wannan tattaunawa ta musamman kenan da muka yi tare da Barista Maliki Kuliya Umar, wanda ya yi kwamishinan shari'a a jihar Kano shekara ta 2011 zuwa 2015 ƙarƙashin jagorancin Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, A ƙarƙashin jam'iyyar PDP Kwankwasiya a nan jihar Kano. Duka duka kuma a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa ta musamman. A madadin jagoran wannan tafiya, Comrade Awal Muhammad, da muƙarrabansa baki ɗaya irin su Hajiya Lami Fage da kuma sakatare wato Honorable Bashir Yahaya, sai Honorable Bala Ammani da kuma Sunday Paul da sauran mutane da lokaci ba zai ba mu dama ba. Sunana Bashir Anwar Fage da na gabatar da wannan hira ta musamman, nake wa mai girma Barista Maliki Kuliya Umar da masu kallon mu a gida sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum.
Sako na katafariyar ƙungiya ne na miko, Kwankwasiya Awareness Network, kun ji sako. Kwankwasiya kan ta ƙasanmu ita ce ta leko. A ƙarƙashin shugabancin Kwamar da Awwal Muhammad. Tafiyar Kwankwasiya ba za mu ƙi da kawaya ba.